Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a cikin littafinmu na Muwatta na Imam Malik, bugun da ke hannunmu wanda yake hannun mutane yanzu, ina jin za mu tashi a shafi na 39, haka ne? Eh? Nan ne ko kuma za mu ko mun wuce nan? Mun wuce nan ko? To, na 40 za mu tashi kenan.
Za mu tashi babu nida'i fi safari.
Babu nida'i fi safari? To ai shi nake faɗa ai. Babu nida'i fi safari wa ala ghairi wudu'in. Nan za mu tashi?
Malam, ka karanta babun nan.
Mun yi shi. To, ba da a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na'am? Mun yi shi ko? Yanzu za mu tashi babu qadar suhur ko? Minan nida'i. To shine babin da za mu tashi. Kuma kamar da kowa ya sani, a mafiya akasari idan muka zo mukan karanta babin ne, duk da hadisan nan ba su da yawa, amma ba ma sharhi sai mun dawo. Wannan abin da ya sa nake wannan, Allah ya sani nakan ba da dama ne ga su ɗaliban ilimi a cikinmu. In mun karanta babin, ina ba su dama su je su yi bincike har na sati guda kafin mu dawo kan karatu. To wannan yakan sa abubuwan su yi sauƙi, kuma yakan sa, wato, kuna jin abin da nake faɗa ma kuwa? Ba kwa ji ba? A to, ai ni na ga alama, an nuna min ɗan alamu cewa ba a ji na. Ban sani ba ko ana ji yanzu. Kamar ba ma yanzu ake ji. Ashe duk dacin ba a kunna ba. To. Eh? Yanzu makala ba matsala ko? To. To, kamar da kowa ya sani, kamar da nake bayani, a yanzu ana ji da ko? Cewar mukan karanta hadisan babin ne, sai mai fassara, sai mai wasu 'yan ƙananan jawabai a kai. Kannan kuma sai ya zan su ɗaliban ilimi a cikinmu wanda suka fi mu sani, to sun samu dama da za su koma sai su yi bincikensa a kai, kan nan in mun dawo sai mu buɗe bayani a kai. To wannan hadisin za mu fara akan hadisi na 160 daidai, inda malam ke cewa haddathni Yahaya an Maliku an Abdullahi ibn Dinar. Mun sha maganganu kan Abdullahi bin Dinar, Amru ibn Dinar, wa'annan mutane da kuma ingancinsu. To shi Abdullahi bin Dinar ya rawato daga wajen Abdullahi Ibn Umar, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin 'ya'yan Umar shine wanda yake ma'arufi sosai fiye da sauransu, duk da cewar akwai Hafsa bintu Umar wacce matar manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam, wacce take kuma ita ce uwa ce ga dukkanin mumini a ciki. To amma Abdullahi bin Umar a ɓangaren hadisi za ku tarar yana da hadisai da dama, kuma sai da aka zo garin Madina ma ya aure daga baya, har ma kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari na cewa wa baitul masjid, wa baitul masjid qabla an ankih, wato ɗaki na masallaci ne kenan, a masallaci yake kwana kafin ya yi aure. Shi Abdullahi bin Umar yana kwana masallaci kafin ya aure, amma ba fa ya nuna cewa kuma yanzu kawai duk wanda ya zo zai kwana masallaci ba. Can ba su da wannan matsalolin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa masallaci guri ne na kwana, kuma guri ne wanda ake lojin ɗin mutane. Ba ji ba? Ba ji ba?
Wannan babin da kake karanta na ƙasan shi ne za a
Shi ma mun yi shi. To.
Ɗin ne za a
To shi kenan.
Tunda ku nake wa karatun, abin da kuka ce shi zami zama babu iftitah salata za mu tashi kenan, haka ne? To dalla ku ya haƙuri, za mu tashi. An ce an yi shi shi ma. To za mu tashi babu na iftitahi salah, babi da ke mana bayani akan buɗe sallah. Yanzu duk an idar da alwala, an kira sallah, an yi wankan janaba, an yi wankan haila, an yi taimama ga wadda taimama ta kama. To shine Maliku kuma zai buɗe mana sabon babi. Yanzu za ka buɗe ka fara sallah kenan. Ina fata an fahimta. To kun san da yawa mu aka zo maganar sallah yanzu wucewa ake kawai, musamman malamai da suke kudubobi a masallatai na Juma'a ba sa taɓo mana maganar sallah da alwala, ba sa taɓo mana magana akan tsarki. Yanzu an koma magana kan siyasa. Su ma malaman sun koma PDP da APC tsakaninsu suna yi. Kuma ga al'umma suna da buƙatar a faɗa musu tsarki, a faɗa musu kuma me a yadda ake yin sallah. Kuma al'umma sun tsallake wannan da yawa, musamman ga malaman Juma'a nake faɗa musu wallahi wasu mutane da dama damar da suke ji da suke da shi na kawai su saurari abin addini shine sun zo masallacin Juma'a. Idan wannan Juma'a ta wuce ba zai kuma ƙara sauraron wani abu na addini. Kuma ka samu opportunity, to sai a koya masa addini. Shi yasa huɗubar a taƙaita ta, ta inda mutane za su dinka roshin su zo su saurari mai huɗubar, ta inda za su ga za su iya saurari ko da minti 10 ne aka yi huɗubar ta yi kai, ko minti 5 ne. In dai mutum za a iya zauna cikin minti 5 a koya masa yadda ake fitsari, yadda ake ba haya, kan ne ake kama ruwa, an gane me nake nufi, mai shari'a ta ce akai, wasu abubuwa 'yan kaɗan a bashi kaɗan, gobe ya tafi, to jibi ma sai ka tarya a guji, sai a ƙara karantar da shi. Amma duk wayannan surutan da ake, duk wayannan suna ji a social media da kuma labarai. Duk surutun da kai dama an riga kai, amma a koya mutane addini. Allah mana jagoranci. Babu na iftitahi salah, babu da ke mana bayani akan buɗe sallah. Haddathni Yahya Maliku an Ibn Shahabin, sunansa Muhammad ibn Muslim ibn Shahabin az-Zuhri kenan. An Salim, shine ibn Abdullahi Ibn Umar, dan Abdullahi Ibn Umar ne, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Madina. An Abdullahi Ibn Umar, daga mahaifinsa Abdullahi Ibn Umar, wanda yanzu na fara bayani a kansa ko cewa anna rasula kana idza ftataha sala, manzala kasance in zai buɗe sallah, rafa'a yadai, yana ɗaga hannayensa har zuwa manki behi, suna kaiwa daidai kafaɗinsa, haka yake kai su. Wa idza rafa'a ra'sahu min ruku'i, idan ya ɗago kansa daga ruku'u, rafa'ahu ma, yana ɗaga hannayensa kazalika aidan, kamar haka ne. Wa qala, sai ya ce lokacin ɗagowar, sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, haka yake faɗa. Wa kana la yaf'alu zalika fi sujudi, ya kasance a sujjada baya aikata haka, bi ma'ana in ya ɗago daga sujjada zai koma baya ɗaga mai hannayensa, kamar inda ya zo a cikin wasu ruwayoyin wanda za mu karanta. Wannan wata ruwaya ce guda ɗaya kuma ingantacciya da isnadinsa kamar Zahabi. Wannan dai mun yi shi, na ga kana ta nuna ba mi wannan ba ko ba mi ba. Yawwa, kada kuma a ƙara mai da ni baya a ce ai shi ma mun yi wannan, ba mi ba. Ina fata an fahimta. To kaga Maluku ya fara da farko, bai faɗa maka kabbara harama ba, bai faɗa maka kallon fuskantar me alƙibla ba, waɗanda su ma sharɗai ne na sallah, wanda sai ka fuskanci alƙibla kuma za ka yi kabbara harama, kamar inda ya zo a cikin hadisi wanda Imamu Shafi'i rawaito cikin Ummu, kuma ina jin hadisin na cikin Sunan na Abi Dawuda, cewa miftahu sala at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Abin da yake mabudin sallah tsarki ne. In baka da tsarki, duk sallar da kai ba ta ba. In muka ce tsarki, to abubuwa ne suka ƙunshi tsarki, ba kamar yadda muka ɗauke su ba. Kun san nan muka ce tsarki duhur, wasu sun ɗauka kawai shine kama ruwa, ya zama ka kama ruwa ko kuma in kai ba haya ka istijmari ko istinja'i. Ba shi muke kira tsarki kaɗai ba. Wa'annan duk process kuma suna cikin tsarkin. Ita kanta alwala tsarki ce, wankan haila tsarki ne, wankan janaba tsarki ne, wankan biki tsarki ne. Wurin wasu malaman ma sun haɗa hadda wankan shiga musulunci, duk da babu nasi ƙarara Da ya tabbatar da lalle wanda ya shiga musulunci sai ya wanka. Ina fata an fahimta. Akwai wasu maganganu kan hadisan wanda in muka zo baban za mu bayani akai. To, hadisi na biyu yake cewa haddathni an Maluku an Ibn Shihabin an Aliyu ibn Hussein ibn Aliyu ibn Abi Talib annahu qala, shi yake cewa shi Aliyu dan Hussein ibn Abi ibn Ali ko ibn Abi Talib. Wannan Aliyu ibn Hussein ibn Aliyu ibn Abi Talib shi muke kira Zainul mai Abidin ko. To shi annahu qala ke cewa kana Rasulullah. To kun san shi bai ga manzon Allah ba, ina fata an fahimta. Wato dan Hussein ibn Ali ne, shi kuma Hussein ibn Ali shi kuma sahabin manzon Allah ne. Da Hussein ibn Aliyu da Hassan ibn Aliyu suna daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Hassan yana daga cikin khalifofi, domin shi ne cikamakon wato shekara 30 da khalifanci. To shi yasa ana bayani akan khilafa da ake bayani cewa khalifanci shekara 30 ne. To shi watanni guda 6 da yayi yana kan mulki shi ya cika wannan khalifanci. Da haka muna bayani akan khalifofi, sai mu ce da ku akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthmanu, akwai Aliyu, akwai kuma Hassan ibn Ali. Daga nan kuma sai aka shiga mulki, aka fara akan Mu'awiya ibn Abi Sufyan, wanda duk a cikin masu mulkin duniya ba wanda ya kai shi. In dai mulki kake yi, to gaskiya babu wanda ya kai shi ya mulki. Duk wanda kuma ya zo kasansa yake yi shi Mu'awiya, domin shi kaɗai ne sahabi a cikin waɗanda suka yi mulki, sauran waɗanda ba su ciki ba. Ina fata an fahimta. Akwai maganganu sosai kan su Marwan ibn Hakam kan kasancewar sahabbai ko ba sahabbai ba, za mu zo da bayanai akai insha Allah. To yake cewar annahu qala kana Rasulullah yukabbiru fi salati, manzala na yin kabbara a cikin sallah kullama khafada, duk lokacin da ya sunkuya warafa a ko ya dago. In dai ya sunkuya ya dago to yana kabbara. Falam tazal tilka salatuhu hatta laqi Allah. Wato wannan bai gushe ba, ita ce sallar manzo Allah har sai da ya riski Ubangiji. Wannan hadisi hadisi ne wanda za mu ce da ku mursal, domin wanda ya rawaito hadisin shi Aliyu ibn Husayn bin Ali Zainal Abidina, mutumin kirki. Ya kamata a yi bayani muka zo za mu yi sharhi a kansa don mutane su san waye Aliyu ibn Husayn bin Ali. To mutumin arziki ne. Wato akwai wasu maganganu nashi da yake bani sha'awa da kuma wasu ƙabiya da ya yi. Akwai abubuwa da dama dai gaskiya wanda in na tuna yake bani burge ni. Na farko dai ya haɗe sai ya burge ka domin sahabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma manzan Allah ya yabe shi da shi da Hassan ibn Ali, kuma ya nuna waɗannan shugabanni ne na matasan gidan aljanna. To kuma na biyu, wani mutum ya taɓa zuwa gurinsa, ya zo ya gaya masa wata magana da aka faɗa a kansa mummuna. Ya kalli mutum ya ce, yanzu shaiɗan ya rasa wanda zai aiko sai kai. Ina fata an fahimta. Ko kun san mu kuma ai muna sha'awa a zo a mana gulma, a ci ai wani ya faɗi kaza da kaza a kanka. To shi bayan ya saurara ya ce yanzu gaba ɗaya shaiɗan ya rasa wanda zai aiko sai kai. Shi abin nan wannan Aliyu Zainal Abidin. To yake cewa manzala na kabbara a sallah duk lokacin da zai sunkuya ko zai ɗaga, yana yin kabbarori. Kada ku manta akwai inda kuma ba a kabbara, inda ake cewa sami Allahu liman hamidahu rabbana min walakal hamdu, kamar da makaranta hadisin Abdullahi bin Umar a baya. To shi kuma kun ganin gurin dole za mu istisna'in ta a ciki. To kuma na biyu, duk da ban ce da ku hadisin nan a doran sa yadda yake cikin waɗa inganta ba, za mu zo bayani akai muga ko hadisin marfu'i ne ko ba marfu'i ba ne. An gane? Amma a wannan ruwayar hadisi ne da'ifi, dan hadisi ne mursal. Mursal shine wanda bai riski manzan Allah ba, wanda ya riski sahabban manzan Allah ya ce manzan Allah ya ce ba tare da ya ambaci wanda ya gaya masa ba. To sai a ce wannan hadisi ne mursali. Ina fata an fahimta. To shi kuma hukuncin hadisi mursali shine da ifi ne, ba a karɓarsa. Duk da akwai waɗanda ake kallon marasil ɗinsu ma ya fi musnadansu, amma waɗannan maganganu ne wanda ɗaiɗaikun malamai ko na Malikiya ko na Abu Hanifa suka faɗa akan wasu maganganu wanda za mu zo kansu insha Allah. Amma dai aka ce hadisi ne mursal, ana nufin hadisi ne da ifi. An gane me nake nufi a wannan ruwayar? To idan kuma hadisi ya zama mursali a wata ruwayar, ba ya nuna cewa kuma dukkanin ruwayoyin haka ba ne. Za a iya samun wata ruwayar kuma hadisin ya zama mai ya ƙarfafa kamar wannan hadisin. Insha Allah za mu kawo muku turuk ɗinsa ta wasu fuskokin ba na Maluku ba, Wanda yake kuma hadisan ya kai ga manzon Allah. Akwai wasu inda kuma za a iya istisna'i a gurin, shine abin da ya danganci sallah, abin da ya danganci su muke kira abin da ya danganci misali jalsatul istiraha. Shi ma jalsatul istiraha in aka yi ta ana mata kabbara kan nan a miƙa a tashi. To shi ma kaga al khafad ne da kuma rafa, sun koyawa mai ɗagawa. Shi sa ku za ku tara wasu suna yi, wasu kuma suna kalla a akwai hadisan da aka lissafa iya kabburorin da manzon Allah yake a cikin sallah, sai da wani sahabi ya ƙirga su tas. To idan aka duba kidayan kabbarorin, to za ka tara kuma kabbara jalsatul istiraha ba ta ciki. Ina fata an fahimta. To duk da cewar wala Allah ko dan hadisin Malik ibn Huwairith, su da suka zo daga can ɓangaren suka zo suka zama suka musulunta, suka zo gurin manzon Allah ya karantar da su addini har na wasu kwanaki. Kaga ai ya karantar da su yadda ake jalsatul istiraha, dan sun gani kuma haka suka koma suka yi bayani. To amma ana mata kabbara, to wallahu a'lam. Bata tsaya a nan ba. Wa haddathni an Maluku an Yahaya ibn Sa'idi, shine al-Ansari. Wannan Yahaya ibn Sa'id shi ma tabi'i ne, amma na daga cikin ɗabaƙoƙi na kusan biyar, dan ya ga Anas dan Maluku. An gane me nake nufi? To an Suleiman ibn Yasari, mun sha magana akan su. Ƴaƴan Yasar ɗin da mutanen kirki ne. Akwai su Ata ibn Yasar, Suleiman ibn Yasar, Abdulmalik ibn mai Yasar, suna nan da yawa, kuma kowane malami ne a ɓangarensa. Ina ga akwai wanda yake masana ne ɓangaren hadisi, akwai wanda yake masana ne ɓangaren fiqh, akwai wanda yake masana ne a tarihi, a makafiya akasarin su kuma su koki ne. Daga Suleiman ibn Yasar anna Rasulullah sama kana yarfa'u yadayhi fi salat, ya ce manzala yana daga hannayensa a cikin sallah. To shi ma wannan ba sahabi ba ne, sai mu ce shi ma wannan hadisi ne mai mursal a wannan ruwaya, sai dai in mun dawo sai mu bayani akan sauran. Bata tsaya iya nan ba, malam ke cewa hadithni an Maluku an Ibn Shahabin, shine Zuhuri, an Abi Salama ibn Abdurrahman ibn Auf anna Aba Huraira kana yusalli lahum. Abu Huraira yana musu sallah, in ji shi Aba Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, sika ne, babu wanda yake da ja akan ingancin hadisinsa, cewar Abu Huraira yana musu sallah, fa yukabbiru, yana musu kabbara, kullama khafada, duk lokacin da ya sunkuya, warafa ko ya dago, fa izan sarafa, in ya idar ko kala, sai ya ce wallahi na rantse da Allah, inni la ushhibakum, ni ina kamanta muku ne bi salati rasulullah, da irin sallar manzon Allah. To kaga wannan sai ya faɗa mana ainihin bayani dogo, ya kuma kulle shakkun da muke mutum zai iya samu akan hadisin mai Zainul Abidin a can baya. Don wannan hadisi kuma marfu'i ne cikakke, domin shi Abu Hurairah shi yake inda ya sunkuya sai ya yi kabbara, in ya dago sai ya yi kabbara. An gane me nake nufi? Sai dai abin da zan faɗa muku, Abu Huraira yana jalsatul istiraha. An gane me nake nufi? Balle mu ce ta shi ma da yayi a gurin yayi, amma da ya gama sai ina kamanta muku irin sallan manzon Allah. Hadisin dogo ne, za mu zo da bayani a kansa, wanda a cikin hadisin ma ai ya bayyana karatu, ya bayyana bismillahir rahmanir rahim a cikin karatunsa. Da ya fara karatu ce bismillahir rahmanir rahim, ya ce to wannan bayan ya ya ce to ya sallan manzon Allah ya kamanta muku. An gane? To kaga kenan akwai wasu abubuwan da ya bayyana musu duk da manzon Allah baya bayyana shi, don ya nuna musu dai ana yin sa a cikin sallah. An gane? Wannan shi ma za mu zo kai wajen bayanai insha Allah. Wa haddathni an Maluku an Ibn Shihab, shine Zuhuri, an Salim ibn Abdullahi Ibn Umar anna Abdullahi Ibn Umar kana yukabbiru fi salah. Shi ma Ibn Umar yana kabbara a sallah, kullama khafada wa rafa, duk lokacin da ya sunkuya ko ya dago sai ya ce Allahu akbar. Kuma Allahu akbar shine kabbara a cikin sallah, ba waninsa za ka yi ba. Duk da Ibn Hazm cikin Muhalla ya nuna in dai takbir ne a sallah, musamman na iftitahi salati, yana kallon kabbara harama kenan ko takbiratul ihrami, yana kallon za ka iya faɗin wasu kalmomi na takbiri kamar arrahimu kabir, an gane, kamar alƙudusu akbar ko sauransu. Yana kallon duk waɗannan sun zo da ma'anar fakabbir, kamar inda ya zo a hadisi na musi'u salatuhu, wanda musi'u salatahu ko wanda shi Abu Hurairah mai ya rawaito mana, domin ya zo ke ce da shi kai in za ka yi sallah, manzala ce da shi kalla alƙibla, summa mai Kabbir, kan nan sai kai kabbara. To shi akan nan sai ya dunkule. Duk da mun samu mafiya ɗin ruwayan da muka samu, manzo Allah cewa yake me? Allahu akbar. Ba mu samu inda ya ce Arrahim ko Alquddus kabir ko akbar ko abin da ya kama da haka akan gurin ba. Wallahu a'lam. To shi dai Abdullahi bin Umar yana kabbara shi ma a sallah duk lokacin da ya sunkuya ko ya daga. Wannan kenan. Wa haddathni Yahaya an Maliku an Nafi'u. Nafi'u dan Kabul ne, Kabul Afghanistan kenan ko? Yawwa, asalin su. Anna Abdullahi Ibn Umar, cewar Abdullahi Ibn Umar, amma ku gane ba mu da tabbaci akan shekarar haihuwarsa, domin asalin su bayi ne aka yanta su. An gane me nake nufi? To Abdullahi bin Umar kana idhaftataha salata, shi Abdullahi bin Umar in zai buɗe sallah, rafa'a yadayhi, yana daga hannayensa har zuwa mankibaihi, daidai kafaɗinsa. Wa idza rafa'a ra'sahu min ruku'i, in ya dago kansa daga ruku'u, rafa'ahuma menene duna zalika, yana daga hannayensa amma ba sa kaiwa inda ya daga lokacin kabbara harama. An gane? Yana dan yin me ƙasa da su akan wancan. Wa haddathni an Maluku an Abi Nu'aym, shine mai Wahab ibn Kaisan, an Jabir ibn Abdullahi, sahabin manzan Allah ne. A do bai da aƙibi in ji wasu malamai, bai da ɗa, bai mutu da ɗa ba shi Jabir. Wasu suka ce da aka saukar da ayar kalala ma a kansa ake, shi ne ake nufi da ake bayani akan kalala inda mutu abin. Amma Jabir ibn Abdullahi bawan Allah, an gane me nake nufi? Na san za mu ji bayani yadda mahaifinsa ya musulunta a lokacin da aka yi, ya kuke kiran wannan, al'aqaba ta biyu ko bai'atul Aqaba. Kun san akwai bai'atul Aqaba ta farko, akwai bai'atul Aqaba mai ta biyu da aka, inda mahaifin Jabir ɗin ya musulunta. Wallahu a'lam. Da ka muku wayannan ne za mu yi dogon bayani akai. Yake cewa annahu kana yu'allimuhum takbir fi salah, shi Jabir ya kasance yana karantar da su kabbara a cikin sallah. Ƙala, sai yake cewa fa kana ya amuruna, ya kasance yana umartar mu shi Jabir, an nukabbira, da mu rinƙa yin kabbara, kullama khafadana, duk lokacin da muka ɗan sunkuya, wa rafa'ana, ko muka ɗaga. Wa haddathni an Maluku an Ibn Shahabin annahu kana yaqulu, Ibn Shahabin na faɗa, shine Zuhuri. To ku gane wannan abubuwa, akwai maganganu da suke tsaya akan sahabbai. Idan magana ta tsaya akan sahabi, muna kiran hadisin mauqufi. An gane me nake nufi? In hadisi ya tsaya akan wa? Sahabi, ya zama sahabi ne ya magana, to sai mu ci wannan hadisi ne mauqufi kenan, ya tsaya kan sahabi ne. An gane me nake nufi? Idan kuma hadisin ya tsaya kan tabi'i, sai mu kira hadisin maqtu'i. An gane? Eh, ba munqati ba. Akwai munqati, shine wanda aka sami yankewa a isnadinsa. Amma suka ce maqtu, wannan nufin wannan magana ce da ta tsaya kan tabi'i kawai, bata kai ga sahabi balle ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hadathni an Maliku an Ibn Shihab, shine Zuhuri, annahu kana yaqulu idza adraka ar-rajulu raka'ata, idan mutum ya riski raka'a ɗaya, raka'a a sallah, fa kabbara takbiratan wahida, ya kabbara ɗaya, ajza anu tilka takbira, ko ta isan masa a wannan kabbara. Misali, mutum ne ya samu ruku'u a sallah, kaga shine riskar sallah, to yana ganin Ibnu Shahabin kabbara guda za ka yi. In ka ce Allahu akbar, to ta isan ma akan kabbara harama da kuma takbiratul mai ruku'i gaba ɗaya. Wannan za mu yi dogon bayani akai domin mun fara yin sa a baya da a haka ne. In mutum ya bibiye mu, mun fara yin wannan bayanin a baya, amma za mu shigo da shi na cewar in ka riski sallah, kabbara nawa? In ka riski ruku'u ko ka riski malam na sujjada ko ka riski wani abin da ya kama da haka, kabbarar da za ka yi, za ka yi kabbara harama ne a tsaye, kan nan kuma kai kabbara tafiya wannan zaman ko kuma tafiya wannan ruku'u, ko kuma a idan kai kabbara guda ɗaya ta isan ma. To shi abin da Ibn Shahabin ke faɗa, kabbara ɗaya ta me ta isan ma, domin in dai har kai niyyar kabbara harama da ita. Wannan shine kuma abin da wasu malamai suka istisna, za mu zo bayani shi ma. Kuna sauraro na kuwa? Ƙala Yahaya, Yahaya yake cewa ƙala Malikun, Maliku yake cewa zalika idza me nawa bi tilka takbirati iftitahi sala. Magana ta fito ko? Maliku yake cewa wannan fatawa da Ibn Shihabin ya bayar shine idan mutum dama da zai kabbar ya kudire a zuciyarsa cewa kabbara harama yayi, to sai kabbara ɗaya ta isan mar. An gane kire idan ka samu a wajen Ibn Shihabin, in ka samu liman na zaune, to in ka ce Allahu akbar sai ka tafi kame ka zauna, to ba sai ka yi kabbara kuma zaman ba. Amma fa da sharaɗi, in ji Imam Malik, sai in ka yi nufin kabbara harama da wannan me kabbara. Mai kabbara harama shine kabbara shiga sallah kawai. A zuciyarka kana nufin wannan kabbara da kai ta shiga sallah ce. Akwai wasu abubuwan da mafiya akasari idan muka zo bayani akan me muke kira akan in muka zo bayani akan wasu abubuwa kamar niyya, in ana tsorara bayani kan niyya kuma sai ka tare mutane su rudi. Akwai abin da da an yi shiru ma da ba a samu matsala ba akai, da ba a tsawaita bayani kan niyya ba sai ka tare ba a ma samu matsala akai ba. To amma da aka tsaya tsawaita bayani kan niyya, sai mutane suka daga ɗauka kamar niyyar wata abaci mai zaman kanta, inda kuma ita niyya ɗabi'a ce kawai. Duk abin da kake so ka yi dama, in abin kake so ka yi kayi, in ba shi kake so ka yi ba kai ka sani. Wannan kawai shine niyya. Wannan sallar ita ka shiga, ka fara sallah kenan kai a zuciyarka. Ba ana nufin wai sai ka kudirce wannan kabbarar ihrami ba ne. A'a, da ka ce Allahu akbar, wannan Allahu akbar da kai da niyyar ka shiga me kenan? Shikenan, wannan shine takbiratul ihram. An gane me nake nufi? Kada ka rinka shiga abin nan, kai dai ka shiga sallah. Kuma duk mutumin da ya sallah ba niyya ai ya sani. Haka ne? Yawwa, an biyo ka a guje ka ga masallaci sai ka fada kawai sai ka fara Allah, kai ma ka san ba sallah kake ba. Wasu ila Malik, an tambayi Imam Malik an rajulin game da mutumin da yake da kala ma'al imam, ya shiga sallah tare da liman, amma fa nasiya takbiratul iftitahi, ka gane, sai ya manta da kabbara buɗe sallah, wa takbiratul ruku'u, da kuma kabbara ruku'u shi ma ya manta ta, hatta salla raka'atan, sai da ya salla raka'a ɗaya, summa zakara, sai ya tuna annahu lan yakun kabbara takbiratul iftita, sai ya ji ashe fa shi bai kabbara harama ba, wala inda ruku, haka ma wurin ruku'u bai kabbara ba. Wa kabbara fi raka'atin saniya, da ya shiga raka'a ta biyu sai ya kabbara. Fa qala, sai ke cewa yabtadi'u salatuhu ahabbu ilayya, ni a wuri na in ji Maluku ya sake sabon sallah. An gane me nake nufi? Ba ku gane, sai na muku bayani. Abin da malam ke nufi shine kai ne kake sallah, kawai da ka shiga sallah kawai sai ka fada, sai da aka yi raka'a ta biyu, kai kuma raka'a ta biyun da aka dago kai kabbara, amma sai kuma kake tuna fa ashe ba kai me ba kai kabbara harama ba. Da zaka tafi ruku'u ma shi ma me ba kai kabbara ba, kun kuma da ruku'u ake kulla me sallah. An fahimta? Da ruku'u ake kulla sallah, kai kuma ba kai kabbara shiga ruku'u. To inda ka kabbara ruku'u to sai a ce ai ka kulla sallah da kabbara ba kai ba. Sai a raka'a ta biyu da aka taso sai kai kabbara wajen daguwa, to kaga ai ka kabbara tsayuwa, to amma ba kai wa'yancan ba. To shine Imam Malik ake tambaya ya hukuncin sallah mutumin nan. Sai Maliku yake cewa yabtadi'u salatuhu ahabbu ilayya. Ka gane, ni a wurina gaskiya ya sake sabuwar sallah ne tafi soyuwa a zuwa gare ni. Kawai sake sabuwar sallah, wa'yancan duk sun me su rushe. Walau sahama al-imam an takbiratul iftita, da a ce mutum zai rabkanuwa tare da lima akan kabbara buɗe sallah, ita ce kabbara harama. Wa zakara fi ruku'u, sai ya tuna lokacin da yake ruku, al'awwal ruku'un farko, ra'aiti zalika menene mujzi'an anu, ina kallon wannan kabbara ta ruku'u ta isan mar, ba sai ya ɗaya kabbara me harama ba. Idza nawa biha takbiratul iftitahi, amma da sharadi in yayi nufi da ita kabbara me buɗe sallah, ba kabbara harama. Kenan abinda Imam Malik ke faɗa mana a nan gurin shine idan mutum aka wayi gari yana sallah Sai da ya shiga sallah, ko to lokacin kada cikin sallah sai ka tura, ah, na ya kabbara harama, sai ka tara wasu ma suna sakewa, haka ne? Ko kuma za a yi ruku'u, to sai ka tuna. To a lokacin ruku'un kana da damar kai kabbara ta zuwa ruku'un da niyyar kabbaran mai harama. Idan kai haka ta isan ma. To amma idan har sai da aka kulla ruku'un, aka ɗago daga ruku'u, kafin ka me ka tuna ba kai kabbaran me harama ba, to a wajen Imam Maliku ya kamata ka sake sabuwar sallah, don wannan raka'ar gaba ɗaya kamar me babu ita. An fahimta? Ƙala Maliku, Maliku ke cewa fil ladhi yusalli nafsihi, mutumin da yake wa kansa sallah, shi kuma ba kuma limanci yake ba, ba kuma mamu ba ne, kawai dai shi kaɗai ne yake sallah. Fayansa takbiratul iftita, shi kuma sai ya manta da kabbara harama bai yi ba, innahu yasta'nifu salatahu, ya ce kawai sake sabuwar sallah. An gane? Idan kai kaɗai ne kake sallah, in ji Imam Maliku, sai ka manta shi baka kabbara harama ba, sai ka sake sabuwa, dan baka ba fara sallah ba shi ne. Wa qala Maliku, Maliku ya ce fi imamin yansa takbiratul iftita, liman ne ya manta da kabbara harama, shi kuma a nan hatta ya furugu min salati, sai da liman ɗaya ida da sallarsa, ashe bai kabbara harama ba. Kala ce ara ayyu ida, ina kallon ni in ji Maluku ya maimaita sallarsa, wa yu'ida man khalfahu salatu, wanda suke bayan su ba duk su maimaita sallar, sallah dai ta rushe. Wa in kana man khalfahu qad kab ko wa in kana me eh wa in kana man khalfahu qad kabbaru, duk da cewa waɗanda suke bayansa sun yi kabbara, su ai sun yi kabbara a harama ɗin, amma duk da haka fa innahum yu'idun, su sai sun maimaita wannan sallar tunda liman ɗin bai ba. An gane? Wannan shine a ƙarshe da babu na iftitahi salatu. Duk wannan abubuwan da Malam Maliku ya kawo mana akan buɗe ne sallah. To idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, to za mu buɗe bayanai a kai da kuma maganganun malamai insha Allah Tabaraka wa ta'ala akan buɗe sallah da kuma hukunce hukuncenta. Allah ya mana jagoranci. Inda tambaya sai a yi, in babu kuma sai mu yi addu'a.
Tabbata da za ka ƙara bayani akan hadisin nan na ƙarshe. Idan shi liman din sai ya ƙi gaya wa mutane, kuma ya waɗe ya tafi, sai ya sake.
Shi kenan watse. A to ya za yi? Dama inda ya gaya mutane shi ake da matsala, amma bai gaya mutane ba ya kallafa ma ka sani? Ai ba za ka iya sani ba tunda bai faɗa mutane ba. Idan bai faɗa mutane ba to ai shi kenan. Eh? A ta yi mana, shi tashi dai ba ta yi ba. Amma daga lokacin da ya faɗa muku wala bai kabbara harama ba, kuma taku ta rushe. An gane? A maganar wa? Imam Malik. A magana ta Imam Malik. To su kuma suna kallon ba za ka saba limamin ka ba, tunda ko bai kabbara harama ba kenan ba sallah yake ba. An gane? Amma a wasu mazahib din suna kallon sallar ku tayi, wanda matsalar sai ba ce yusalluna lakum fa in asabu falakum wa lahum wa in akhtau falakum wa alayhi. Tu limamai suna muku sallah ne, in sun yi daidai ya ci kunci, in ya kuskure ya faɗi kukunci. Sai suke kallon shi liman kawai yana gaba ne, ku kuna ban shi, amma ba kwa bin shi akan niyyar sallah. To shi yasa kamar Ibnu Hazm yake cewa inna mali kulli mri'in mi manawa, akan ta ya gina, kowa kansa yake wa sallah kawai. Ita kawai shi liman din kawai yana zama ne kawai zama ana yin fi'ilin daidai, ba wai sallarsa tana da alaƙa da taku ba ce. An gane? Wallahu a'lam. Wasu kuma suka ce an ce inna ma ju'ila al-imamu mai li yu'tamma bihi, shi liman dama an sanya shi dan ayi koyi da shi ne. In ya kabbara ku kabbara, in ya dago ku dago. Wa'annan af'alin salat ne na wajibi, na zahiri ake magana. Da haka abin da ake buƙata liman din shine in ya ruku'u ko in ya dago ku dago da sauransu. Shi yasa inda sallarsa ta ɓaci, ai ku ta ku ba ta ɓaci ba. In alwalarsa ta kare kuma ta ku bata kare ba, in ji wasu malamai. Amma wannan na ajiye ne saboda za mu bayani akai. An gane? Na'am.
Ita rashin furta Kabbara harama ko ta ruku ba a mata kabli ko ba'adi?
Ba mata me?
Kabli ko ba'adi.
Kabar harama. Wani kabali za a yi ba tun ba kama fara sallah ba. Ai abin da ake nufi ba kama fara sallah ba ai. Wato ita kabbar harama ita ce an shiga sallah, to ba kama shiga sallah ba, to kabalin me za a yi ba tun ba kama yi sallah ba? An gane? Eh.
Amma Allah ya fita kamar ga sauran abubuwa, kamar liman ba a kabar harama kamar liman gida daga baya zai gane kamar ko baya da tsarki ko wani abu.
Bai da me?
Kamar baya da tsarki ko wani abu ne makamantan haka.
Eh, to ai kaga shi ma za mu zo da bayani. Shi ma Imam Malik ai a nan gaba zai ya kama mana bayani ko baya, inda shi ma Umar ɗan Khattab ya yi sallah da mutane kuma sai ya tuna ashe bai da abin nan, bai da tsarki, kuma ya koma ya wankan janaba. To wasu na kallon dan liman ya ije da sallah kuma sai ya kasance liman sai ya gano fa ashe fa wato ba shi da tsarki. To shi ma ana an kasu kashi biyu. Wasu na kallon sallar ku ta yi ta yi ce ba ta yi ba, wasu na kallon sallar shi ba ta yi ba kuma taku ba ta yi ba. An gane?
Umar da ya ce mutane su sake sallah.
Ba ji ba.
Shi Sayyidina Umar.
Eh, akwai bayani za mu zo kansa, ba na so.